أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. كتاب الشعر. Yau muna 24 ga watan 24 ga watan 1, 2025, 24 ga watan 7, 1446. Kitabu sha'ari, littafin da zai mana bayani abin da ya shafi gashin kai, suma ko saje ko gashin baki ko gemu. Babu sunnati fi sha'ari, babu sunna game da gashin da ya tsiro a jikin ɗan adam. Akwai wanda ake so a aske, akwai wanda ake so a bashi, akwai wanda ake so a rage. Wa da sani an Malikin an Abi Bakr bin Nafi'in an abihi Nafi'in an Abdullahi bin Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara bi ihfa'i shawaribi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni bi ihfa'i shawaribi, a rage gashin baki, ba a aske ba. Ihfa shine ragewa, abinda ya gangaro, ya gangaro fatar baki, ma'ana kaga fatar baki a ce gashin ya tsaya a nan kuma ya gangaro ƙasa, to kaga wannan za a ci abinci da shi ko? To shi ya kamata a rage, bai kamata a ce gashin baki ya sauko har baki yana shiga bakinka ba. Shi ya kamata a rage. So ake a ce gashin bakinka bai hana a ga wannan leɓen naka ba nan. An gane ku? A ce an datse shi ana ganin zirin wannan leɓen na nan, ba a ce ya rufe ma a daina ganin leɓen ba. Ya zama ƙazanta ko? Don haka wannan shine abin da Imamu Malik ibn Anas ya tafi kai. Ya hana askewa gashin baki, a aske hidu, a ƙwalƙwale gashin baki, ya hana, ce ragewa za a yi. Ihfa ana nufin ragewa. Domin akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi yake cewa man lam ya'khuz min sharibihi falaysa minna, wanda bai dan rage gashin bakinsa ba to baya tare da mu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka min sharibihi aka ce daga gashin bakinsa ya dan rage. Kamar yadda Tirmidhi ya rawaito yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya qusu sharibahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rage gashin bakinsa. Akwai Mugira bin Shu'ba, gashin bakinsa ya gangaro hannun, sai Annabi ya gaya masa ya ce ka rage gashin bakinka. Da haka sai ya sa asuwaki, aka sa aka tare gashin bakin ta nan, sai aka datse shi.
Kaga ya daina higamar baki kenan. To amma mu ma anan ba irin wasu wanzamai ba, za ka ga ai ba wanda za ka ga ya ga zubar da gashin bakinsa har ƙasan bakinsa ko? A ce ya murɗohi har nan ya sauko. Amma rage shi ya kamata a dinga ɗan rage shi kaɗan kaɗan haka.
Duk abin da za a sha, in dai nau'in fura ne ko koko ko kunu, sai ka ga
Ya ɓata ma gashin baki. In dai za a sha fura, in za ka face majina ma, ka yi kokawar fito da ita daga hanci, sannan ka yi kokawar raba ta daga gashin baki. Amma ba a ce a aske duba, a za a ɗan rage hika, za a ɗan rage shi. A ce dai wannan ne fatar bakinka, wannan leɓenka na sama ana ganinsa. An gane ko? Aisha ta ce, kamar yadda Abubakar al-Bazzar ya rawaito, cewa wata rana sai Annabi sallallahu ya ga mutum ya gashin bakinsa ya yi yawa, ya yi yawa, sai ya ɗage shi, sannan lauma za ta higa. Sai ya sa haka ya ɗage shi, sannan zai sa abinci a bakinsa, ya rufe mar baki. Sai Annabi sallallahu ya ce, aje ku zo da almakahi, ku kamo almakashi. Da aka almakahi sai ya rage mar gashin bakinsa. Ya ce, ya za a yi mutum ya dinga yawo kamar shaidani? Da haka da yawa daga cikin sahabbai sun kasance suna rage gashin bakinsu, ba sa askewa. Akwai kamar irin su Abu Umamatul Bahili da Miqdam bin Ma'ad Yakrib da Utbah bin Hawd as-Sulami, duk su wannan suna rage gashin bakinsu ne daga cikin sahabbai, da Abdullahi bin Busrin. To amma wasu malaman suka tafi akan aske shi duk, tumɓuke shi, tumɓuke gashin bakin baki ɗaya. To wasu suna ganin haka ya kamata. Ibn Jarir ya ce a'a, wannan dama ce, wanda ya aske du shi kenan, wanda ya bar shi ba za ka tuhume shi ba. Da haka akwai daga cikin wanda suke masu gemu kamata, za ga ai sun aske gashin bakin baki ɗaya ko an bar iya gemun ne da saje, banda gashin baki an aske du. To suka ce a Malikiya suka ce he mutum ya zama ya yi wani iri haka ko? To amma kuma da yawa za ka wani yana barin gashin bakinsa, wani kuma yana askewa. Na haka baka da laifi, baka da yadda za ka yi ka tuhumi mutum don me ya aske du. An gane ko? Tunda dai aka ce su lugga ake kalla, mana ihfa, Annabi sallallahu alaihi ragewa yake yi. Ihfa kuma ana nufin ragewa ba yankewa duba. Kaga a gashin mara ne aka ce a aske shi du ko? Gashin hamata aka ce a cire shi du. Sannan saje da gemu a bashi shi, kuma gashin baki a rage shi ba a aske shi ba. Amma Ibn Jarir Tabari ya tafi akan cewa wannan al'amarin ba a takure guri guda ba, wanda ya ga dama ya aske, wanda ya ga dama ya rage. In dai gashin baki ne, duk yadda kai mar ya cancanta. Amma ka bar shi buzu-buzu ɗin nan ne ba a yadda ba. Cewa ifa lihayi, ifa al-lihayi, cika gemu. Shine lihayi ne abin da ya fito daga kumatunka nan da wannan kumatun naka, shine saje kenan da nan da kuma gemu, shine al-lihayi, shine saje da gemu, ma'ana a cika su.
Kar ka aske gashin baki ka bar iya gemu. Ai in ka aske saje ka bar iya gemu. In ka haɗa da gemun da sajen duka haɗa ka bashi. Sai dai idan ta yi tsawo ne gemun, za ka iya ɗan ragewa kaɗan, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya kasance yakan ɗan rage gemunsa kaɗan haka. Idan ya yi tsawo haka, ya yi abin nan, sai ya ɗan daidaita su ya rage. To kenan ana buƙatar a rage gashin baki kuma a cika gemu. Cika gemu shine haɗa da saje da kuma gemun baki ɗaya. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف أنه سمع معاوية بن أبي سفيان عام حج وهو على المنبر. يا معاوية ابن أبي سفيان رضي الله عنهم على المنبر shekarar da ya je aikin haji, shekara ta 57 bayan hijira, yaura shekara 3 kenan ya mutu. To shine ya je aikin haji a wannan shekarar. Wa huwa alal minbar, yana kan mumbari ya ji shi. Mumbarin da yake Madina. Ita ce, wasu ce ita ce aikin hajjin da ya fara zuwa bayan ya zama khalifa, shekara ta 41. Aikin hajjinsa ta ƙarshe kuma ita ce aikin hajji na shekara ta 57 bayan hijira. Wata nawala qussatan min sha'arin, sai ya ce a meƙo mar wani gashi, ya ce meƙo min gashin nan, ɗan abin da ne kitso, a wani gashi ne aka kitse shi haka wanda mata suke jonawa. Ya ce meƙo min wannan gashin da mata suke ƙarawa, aka meƙo masa. Irin dai kamar ya ce meƙo min gashin, irin gashin da ake sayarwa a shago. Yanzu ka je ka tarar da shago ma fal yake ko da gashi. Gashi ne kowane, akwai wanda yake mai kitso ma, a kitse yake haka za a saye shi kawai da ke ɗora ka. Mata fa yanzu yadda ka san babur haka suke da safaya fatinsu. In ka je shago ba abin da ba za ka samu, har da gira ta sayarwa, gira fa da idan gashin ido, wannan gashin na ido hima akwai na sayarwa. Komai na jikin mace ba wanda za ka je baka saya ba, kai har ciki akwai na sayarwa. Akwai na sayarwa wanda mace za ta sa kamar yaga kamar ciki ne da ita, za ta ɗaura shi a jikinta yaga ga kamar ciki ne da ita, har hi ana sayarwa. Duk abin da yake jikin mace ba abin da ba a sayar da shi. Sai ka ce mota ko babur.
Su farce ba abin da ba.
Har da farce da me Da haƙorai, balle haƙorai.
Da balle haƙori.
Dama gashi dama abu ne wanda yake dama an daɗe da yinsa. Kanat fi yadi harasin, a hannun wani sojansa take, wani soja daga cikin masu gadinsa shi ya bawa ya riƙe, sai ya ɗaga shi sama ya ce ya ahlal Madina, ya ku mutanen Madina, aina ulama ukum, ina malaman naku suke? Samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha an misli hadhihi. Naji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan ƙarin gashin kenan. Wa yaqulu inna ma halakat banu Isra'ila hina ittakhadha hadhihi nisa'uhum. Abinda ya halakar da bani Isra'ila shine lokacin da matansu suka riki wannan gashin suke saya suke sawa. Lokacin da suka riki gashin suke saya suke sawa, to wannan Abin da suke da ya halakar da su, ya zama halaka a gare su. To da haka ƙarin gashi kenan haramun ne ko?
Na'am.
To kuma yanzu gashi bayan ƙarin gashin ma yanzu sai ka je ka tarar kuma sai ka ce za ka canza launinka daga baƙi ka koma sai ka yi fari. Duk yanzu ga yaran nan yanzu in ka zo makaranta sai ka ga ka gane yarinya, ka gane ta, tunda a halitta ta zo ma. Amma in ka ganta ta ci ado a gari kuma sai ka kasa gane ta, saboda an yi abubuwa, an yi abubuwa da dama, an ta canza kala kuma. Kuma duk shaɗan ya samu mata duk ya bebe su don abubuwa.
Har mazan ma musamman kudu.
Su ma an ce haka. Kai ni da na ga wani ƙarjejen ƙato ne ba, wani guri ne suke sai da jiki, gangan jiki suke sayarwa.
Sabon gari ne?
A wani gidan talabijin na gani. Gangan jiki ake tallansa. Mutum ne ya sa jikin, ya sa riga, kai in ka gan shi sai ka ce wannan jikinsa ne, kaurinsa ne. Amma da ya cire abun ya na ganye siriri da shi ɗan matsitsi. Amma ya sa shi dantsansa gaba ɗaya, abin nan ɗinsa, dantsansa murjejen ƙato. Amma yana zuwa yana cewa ya gashi ya koma ɗan matsitsi ramamme. Eh? Eh, kayan barazana ne. Ka fita ka je kai barazana kuma ka dawo gida ka koma yadda kake. An sa duniya a gaba. وحدثني عن مالك عن زياد بن سعد عن ابن شهاب أنه سمعه يقول: سدل رسول الله صلى الله عليه وسلم ناصيته ما شاء الله. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki gashin kansa gwargwadon yadda Allah ya so, mana ya sake shi ya watsa shi baya. Sun mafarraka ba da zalika, sannan daga baya sai ya raba, ya zubo wani nan ya zubo wani can, a maimakon ya bar shi ya tafi su kamar na mata da haka yake, sai ya daina, sai dawo yake dan buɗa shi haka, ya zubo nan ya zubo nan. Wasu kuma suna ganin ba can baya zubo shi ya yi gohinsa, ya zubo shi goshinsa, ka zubo shi yau gaba, an gane ko? Shi ne sadala. A lokacin ahalar kitabi haka suke yi. To shi kuma yake karkata zuwa ga ahalar kitabi kafin a saukar masa alƙur'ani. Duk wata al'amura ya dinga karkata zuwa ga abin da ahalar kitabi suke, saboda sun fi kusa da shari'a ko fiye da mushrikai wanda su sun yi nesa da shari'a. To bayan an saukar masa sai ya daina zubo shi a gohinsa, sai yake raba shi kuma yake zubo shi gefen kansa, ya zubo shi nan haka, ya baza shi kenan ko? Da haka bayan Allah ya saukar mar da aya sai yake saɓawa waɗanda suke masu bautar gumaka, ai da masu bautar gumakan su Yahudawan. Bayan an saukar mar da aya sai ya rabu da aikin Yahudawan kuma ya dawo yake yin abin da ya kamata, abin da shari'a ta nuna masa. Qala Malik: laysa ala ar-rajulu yanzuru ila sha'ri imra'ati ibnihi aw sha'ri ummi imra'atihi basu. Yace babu laifi, mutum bai laifi ba dan ya kalli gashin matar ɗansa ko kuma gashin uwar matarsa.
Ya kalli kitsanta matar ɗansa, ko kuma ba matar ɗansa ba, uwar matarsa, ya ce ba shi da laifi don ya kalla. Ai haka ne ko? To mutanen yanzu fa, tunda ai za ka ga mutanen yanzu yanayin mu daban da ba, wasu ba sa gudun abin kunya, musamman mu a nan karkara ko? Musamman mu a nan karkara, kwanakin baya ba wani uban ne fa aka ce yake shiga ɗakin matar ɗan baya, matar ɗan shi yana anata a nan haka ɗin, saboda haka yake shiga ɗakin matar ɗan, sai aka gaya wa ɗan. Da aka gaya ɗan, ita kuma uwar matar tasa, uwar ɗan, ita ba ta sani ba. Amma da ta zo caji ofis ta ce dama shi baya son laifinta. Saboda haka sai ɗan sai ya taho daga anacen da aka gaya mara. Yana sauka a nan, yana gangara, ya zo nan bai da an gan shi ba, sai da dare ya yi, sai ya tafi gida. Ya ɗauki gwami a hanya, ya sami ice ɗanyen itace, ya sara rihe guda, ya tafi da shi. Yana zuwa kuma aka yi rahin sa'a, uban yana ɗaki, kuma ya dinga narka mar itacen, yana cewa ni ne fa, yana yadda ya masa dukan tsiya. Saboda haka sai suka ebo kuma suka zo caji ofis. Su ‘yan uwan suka ce ai ya sani cewa baban nasa yana shiga ɗakin nasa, na haka da niyya ya dake shi. Suka ce yanzu to ku kwa zo kwa kawo, ai tonon sirri ne, ai tonon asiri ne, tonon asiri ne. Aka ce ke kuma yaya aka yi kike yadda? Abin da ba sakainan ima mana. Tun ya sami masa dukan tsiya, yana ni ne fa, sai da ya cahe shi sosai. To kaga yanzu, kamar yanzu kaga ai a iya cewa hakan, ko da yake yanzu ai ko baka halatta ba ma hakan tana faruwa ai. In dai ana zama guri guda, dole ba gashin kan ba ma, abin da ya fi wannan ma ya gani ko?
Musamman wajen kaga ana kitso a tsakar gida da sauransu kuma zai shiga fita.
Eh, kuma kaga yanzu misali mijin mace, mijin matar da take kitso, kaga ya shigo ya ga, kaga kyanta a ce matar, tunda su waɗanda take kitson ba muharramin mijinta, ba muharramin su ba ne.
Kaga aka ce akwai haɗari.
Kaga sai su samu wani guri ɗaki su dinga yin kitson a can, wanda shi mijin ba zai gani ba. Amma ta cire kanta, mijin ya shigo ana mata kitson, komai zai gani ko ta cire hijabinta, abin da bai kamata ya gani ba zai gani.
Yana nufin matar kai maki ɗaya ce kenan. Tana saukar baki.
Eh.
Ok. A gaskiya da zan dole ne. Ya yi buya ya yi mata na musamman.
Idan in yana son ta yi kitson, sai dai mai mata ɗakin kitson.
Gaba ɗaya sana'ar kitson ce ne, in mutum ba haƙuri ne da shi ba, ba zai iya bari ma a riƙa yi.
Gaskiya ne.
Saboda bayan wannan matsalar, in suna yin wannan abu, ko ka shigo ba ta da lokacin ka kwata-kwata.
Ƙwarai kuwa.
Ba kowacce ce za ta iya barin abin da take yi ta zo ta saurari me ka shigo da shi ko ta sha labari.
To kuma in ma me za ta baka yanzu, ta yadda ta sako, ta saki kanta ba a san me akan ba. Kuma ta zo ta ce za ta yi mame da wannan hannun.
Kawai dan dai shi yasa gaskiya ba kowacce ce take mijinta yake bar ta take wannan kitson sosai da sosai ba.
Gaskiya ne.
Dama yara su yi ma
Kuma shi kuɗinsa ba yawa ne da shi ba.
Na dama malam.
Na yanzu ba.
A na yanzu biya suke sosai.
Ne yanzu
Ba a biya ake.
500, 400, ɗari.
Sosai kuwa.
Ƙaramin ƙaramin kitso ne 200.
To biya ake.
To an ce ma sai ai mai guda 50 a kai ɗaya.
A yanzu
Kaga wannan ai dole a ci kuɗi.
Ai yanzu ƙirga shi suke yi.
Ƙungi fa, ƙungi fa za a yi ma.
adadin yawansu.
Ƙirga shi suke yi.
Eh.
Adadin yawansa adadin kuɗinsu.
Za a mata ya ce kwana nawa tana bin layi, ana bugawa mai kuɗin waya, an ce ta je ma sannan za ta tambayi mijin nata ta je. Kaga ai dole a biya kuɗi da yawa.
Gaskiya ne.
Wayanda suka iya layi ake musu.
وحدثني مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان يكره الإقصاء. مالك baya son mutum ya fiɗiye mutum. Wa yaqulu fihi tamamul khalq, mana nesantar fiɗiyar cikar halitta ne. Ka san da idan sai a fiɗe mutum, a danne shi, a yanke, a farke marina nasa, a ebe, a zubar.
Shi ma mutum haka da ana masa.
Eh, amma an fi yi wa bayi. Kamar yanzu basaraki ne yake da kuyangi mata wajen guda 20 ko 10. To kuma in baya so su dinga bibiyar bayi, sai fiɗiye bayin, kamar yasa a fiɗiye su, kaga al'aurarsu, sha'awarsu ba ta motsa ba, al'aurarsu ba ta motsa ba, sai a fiɗiye su kuma a jefa su cikin matansu ta jagwalgwala su, su ne musu wasa. An san ba zai iya kusantar kowace daga ciki ba. Akwai wani Mid'am, bawa ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma aka ce shi ma dama bawan sarakai ne, da hi da Mariya Qibtiyya aka bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Muqawqis shine sarkin Misra, ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam Mariya da kuma Mid'am da kuma alfadara fara. To su abin da a wata riwaya dai wadda take mai rauni an ce ita Mariya din ba ta ƙyanƙyanin shi Mid'am ɗin, ba ta irin ne, ba ta ƙyanƙyaninsa.
Jan jiki.
Eh, ba ta jin,
Jan jikinta a kusa da shi.
Eh, daga baya a gane ai shi fiɗiye ne ma. Fiɗiye shi aka irin bayan sarakan nan. To kaga mutumin da ka fiɗiye ai ka cuce shi. Da bayi sun ga ta kansu, a danne ka da ƙarfin tsiya mana, a yi maka wannan, ai an cuce ka. Ka san da babu imani. Yanzu ne ba imani ko? Eh, gaskiya ne, tunda yanzu da irin abubuwan da ake yanzu ai daɗin ba a yi, a kwantar da mutum a yanka shi a kai. Allah ya sauwaka. To amma yanzu zai wahala a je a ce za a yi wa mutum, sai dai in tsautsayi ne ko wata larura ko 'yan ta'adda. وحدثني عن مالك عن صفوان بن سليم أنه بلغه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أنا وكافل اليتيم أنه له أو لغيره في الجنة كهاتين إذا اتقى، وأشار بأصبعيه الوسطى والتي تلي الإبهام. Kaga wannan hadisi ya kace ba shi da alaka da wannan babu ko?
Ayar wannan ɗayan ma da aka karanta.
Eh, haka ne.
Sunnatun bishiyar.
Ya ce ana wa kafilul yatim, ni da mai goya marayu, lahu marayan nasa ne, na ɗan uwansa ne, aula gairihi ko na waninsa ne. Kaga ba a ce iya namiji ba ko har mace ma. Ka ɗauko marayan ɗan uwanka ka ba matarka ta riƙe ma shi tsakani da Allah, to tana tare da Annabi sallallahu alaihi kusa da kusa a aljanna. Amma da ga ba za ta yi wata ba ta yi haka ba. Ga hi marayan ne amma ta wahala ne. Ya ce a aljanna kamar haka muke nuna ɗan yatsansa, as-sababa isba'ihi al-wusta wallati talil ibham. Eh, na tsakiya shine dogon kenan ko, da kuma wanda yake bin babban ɗan yatsa shine manuniya.
Biyu kenan haka. Babu islahi sha'ari, babun gyara gashi. حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن أبا قتادة الأنصاري قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لي جمة أفأرجلها؟ Yace ya Rasulullah, ina da gashi har gadon bayana, na dinga taje shi, ina gyara shi, ina da gashi har gadon bayana, na dinga taje shi. Faƙala Rasulullah sallama: na'am wa akrimha. Eh, taje ka karrama gashin naka, ka gyara shi, ka karrama shi. Shine na'am, ƙwarai, kuma ka karrama ta ma, ka gyara gashinka in ka tara shi, banda ka aske rabi ka bar rabi. Fakana Abu Qatada ta rubama da hanaha fil yawmi marrataini. Yace sai i gyara, i wanke gashinsa sau a rana sau biyu, i wanke, i sa mata mai, i sawa gashin nasa mai sau biyu a rana, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am wa akrimha. Domin yanzu dan ka bar su ma ka gyara ta baka da laifi. To amma ka sa ta heta dindin kule ɗin nan ko ka aske rabi ka bar rabi, ka aske gefe da gefe ka bar tsakiya, kaga duk wannan ba musulunci ba ne ko? To amma yanzu wanne aka fi? Tara gashin a bashi ba matsala ba ne, amma a dindinkule shi ko kuma a sari gefe da gefe a tsakiya, wannan shine laifi. An gane ko? Wanda ya bar gashi to ya karrama kayansa, ya gyara shi, amma kada ya aske wani guri ya bar wani guri. Sannan kada ya bar ya ciccure irin na arnan nan da ake yi, da wayannan suke yan wannan wanda suke zuwa, yan wani ne za yan fera ɗin nan ko za a ga mutum ya gahinsa duk ya dindunkule.
Sannan ni sun fi kowa ban mamaki wallahi.
Eh.
Tana irin wannan ma suna ban mamaki. Ni ma ranar ma na ga wani ana mana gyaran babur ɗin. Gaba ɗaya gashinsa a cuccure yake, kuma na suna taimar suna kwatanta shi da malamai amma.
Au, suna ce masa akar muka nan da wannan ɗin?
Yi. In ka ga yanayin kuma ya ga kamar makan wallahi Allah.
Kalmar malam yanzu ai malam sun mai da ita riga.
Eh. Yawwa, kawai malam, kawai ba haushe malam ne.
Ƙazami ma zai iya sawa.
Kowa zai iya sa.
Kuma suna ci da buzunne da ita.
Gaskiya ne.
Dan an ce malam, duk yadda aka yi, ko a gefe mutum yake an ce malam, sai ɗan ji kamar akwai wani ɗan mutunci mutunci da zai girmama To su kuma mutuncin suke so a kalle su da shi, kuma ba su da mutunci.
Yawwa, eh, haka ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Wannan dunkule gashin ai sunna ce ta mahaukaci. Duk inda kaga mahaukaci ya riƙa yana da wannan gashin, to in Allah da za ka ga irin wannan cuccuɗewa da ya
Ƙwarai kuwa. A tarihi dai duk wanda ya zaman mai gabar,
Eh.
cuccuɗe.
duk wanda ya zaman ƙasar Maiduguri ya san in dai ba a nan arewa dai ba jihar da ta kai su tarin mahaukata. Duk inda ka ga mahaukacin da ba shi da gata, to dama inda ka ga kan tamfera haka haka gashin mahaukaci yake.
Haka za ka ga gashinsa duk ya wannan nannaɗe ɗin ya cuccuɗe gashinsa.
To ka gani.
A zubo ta nan, ya zubo nan, ya duddunƙule haka take.
Eh. Kuma gaye sai ya ɗauka ya koyi da mahaukaci.
Ko duk Najeriya ba da bi su mahaukata.
Eh, me kace?
Sai ai wai ba inda ya fi su mahaukata duk Najeriya.
Gaskiya ai da wahala ka je jihar jihar da za ka bi duk titin da ka bi sai
Kai kamar da wani alƙalman ba ka yake nan ba.
Gaskiya ne.
ka ga wani yana tafe, wani yana zaune.
Wani a bola, wani a gefen kwata, haka za ka ga.
Amma kuma abin mamaki akwai wanda za a gan shi gaskiya ni akwai wanda na gani shi ya zauna ma gaskiya kai yana karatu.
Eh, dama ai duk mafi akasari
Eh,
Ya danganta da
jikan
ah, to
layin
Saboda su sun yarda da hankali.
Akasarinsu jikan Eh.
malam, yanzu kaga wannan abin nan ɗin, ɗan taimakon nan da ake bayarwa na magunguna na taɓi da maganin farfaɗiya da Alhaji Sha'ibu yake bayarwa, ake zuwa ake karɓo musu.
Eh.
Mutane da dama wanda suke wani yanzu yau ɗin nan ma akwai wanda aka zo aka karɓa maganin, Satu yake, amma ya birkice, ya haukace, aka kai Dawanau aka ba shi magani, sai ke samun sauƙi. Kuma waɗanda gardawa waɗanda suke karatu kan ganiyar karatun kuma suke samun wannan matsalar, waɗanda muke ba su maganin suna da yawa. To he nake tunanin wani tsabar karatun ya sa a gaba ba zai bacci ba, wani yake birkicewa, ko ba haka ba ne ba?
Jifa.
Eh? Jifa ne ko?
Iya fi yawa da gaskiya irin wannan yanayin.
Amma kuma fa akwai wani koyon al'amarin.
A kwanakin baya ma na ja wajen unguwar kuma akwai wanda ya haka ko? Eh, shi ma a ɗaɗɗaure aka abin nan ɗinsa.
Akwai wani koyon al'amarin mamara. Saboda rikicewar zamani da lalacewar tarbiyya, a yanzu za ka samu mutum a layin yake yana karatun. In ya zo layin karatun za ka tabbatar eh karatun yake yi kuma shi yake yi. Amma kuma a ɗaya ɓangaren yana wata ɗabi'ar da ta shafi shaye-shaye.
Ko kuma yana shan maganin kar yayi bacci.
A cikin wannan shaye-shayen lallai za ka tabbatar in ya zo ya zauna zai yi karatun, iya ɗalibin karatu ne, amma kuma yana shaye-shaye. Kuma ana samun wannan matsala.
Gaskiya ne.
Saboda haka da an samu wannan matsalar sai a danganta abin da Kaga shi cutar ta yi can.
Eh? Eh.
Magani.
Kaji malam ya ce akwai maganin karatun ma da
Maganin karatun da ake sa ma yake bi da mutum.
Eh, akwai wannan shi.
Shi in an haɗa shi ne yawanci yana zuwa da 'yan matsaloli.
Wannan na
Idan mutum ba da cikakkiyar niyya, to abin kuma ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwarsa. Shi ma na baccin aka wanda suke cewa ya baccin kaɗai ne ma. Kowa kawai irin da likitanci ne. Idan mutum ya san abu, akwai wa'adin da ya kana da hadda za ka sha. Akwai kuma wanda za a ba yaro tun kafin, tun ma yana shan nono, wani ma tun yana ciki du. To akwai irin wanda shi gaskiya na haɗa mutum ɗin, in fa ba zai karatun ba, ba zai taɓa yin abin arziki ba. To irin wannan ne ke kusancewa.
Kaga kwara kwara ka bari ka bar kanka iya yadda kake. Yadda Allah ya kai ka bar kanka. Abinda Allah ya tsaga ma he kai he kai.
Kuma mafi yawanci da ana haƙuri da lissafin rubutu na ƙaddara da duk.
Yawwa.
In dai baka cikin layin waɗanda za ka yi karatun, shine za a samu wannan matsalar. A baka kuma ba za ka yi karatun ba kuma sai Tunda Allah bai rubuta ka kana cikin layin ba.
Eh, kuma dama ba a rubuta ma ba. Ba sai ka ji an ce mutum ya wai, sai ka ji an ce wani ya fiye surutu. A ce wai maganin karatu ya yi bai karatun ba, kuma ya bige da surutu.
Wani ya zama mawaƙi ga sunan wani kowa da irin abin da zai zama.
Ai kamar wannan mawaƙin ne shi ma ga cewa ka maganin karatu shawa ya kaza kaza rara, wai shi ne kuma ya birkice ya koma waƙa.
Su suna da wanda duk inda kaya dai kifi ba zai kaya ba.
Amma yanzu kwanakin baya kaga wani shi alaramman ne, amma da ya tashi mahaifinsa da ya samu ya kwaɗe a nan haka ɗin nan. Da aka yi da wani da ake ba aka ba aka bai magani kuma ya warware. Suna da yawa waɗanda suka yi, ni ina mamakin haka. Amma ni abin da na yarda da hida ba don kun gaya mun haka ba, kawai ni abin da nake tunani ne mutum ya ɗora wa kansa kullum ba zai bacci ba, ƙwaƙwalwar ta hargitse.
Dole sai ya samu karatu albarka.
Eh.
Ya kunsa shi ba zai bacci ba dole kullum.
Dole kullum ya yi karatun. Sai ka je har Ka san misali mutum in kana karatun, in abin ya kamata a ce ka huta, sai ka ji ƙwaƙwalwar ma tana zafi.
Wannan ma zai iya haddasa.
Ko ba haka ba ne ba?
Ko mun san yadda ga ana
Ko mun sanyi ka ji kana gumi, kuma ka ga hankalinka ya tashi, ranka ya ɓaci.
Ƙwarai kuwa. Allah sa an yi an gaji ta gyara mutuwa.
Yawwa, eh.
Da rana ma za ka yi bacci maɗora za ka yi.
Ni ma akwai lokacin da nake tunawa.
Gaskiya ne.
Mun zo da asuba. Ina jin ni na manta izin ma da nake nayi, muka yi, muka yi, muka zo, na zo ba da hadda ko me ya gifta mun ta ƙi zuwa. Akwai malamin na ɗan Kano ne, kawai na ajiye ƙur'ana a gaba na kama kuka. Saboda ɓacin rai.
Ba daɗi.
Ba daɗi. Ya ce malam ai abin da ya sa ka yi haka, wato kai ka tsaya da Ka tsaya ka ce da ƙarfin tsayaye ta zo, kuma baka isa ba. Kawai in ka je ka kwanta ka huta, ƙwaƙwalwarka ta ɗan farfaɗo, in ka zo ka bayar ta bayu. Kuma hakan aka yi. In ce ai hi ba a yinsa da ƙarfin tsiya. In ka yi abin da kai kawai ka je ka kwanciyar ka huta.
Gaskiya ne.
Ai akwai wani abu, malam, ma da yake samun masu irin wannan karatu.
Kwana biyu uku na fi zama garau.
Eh, haka ne.
Seriously.
In Allah ya so yadda, in dai ka yi karatun nan, ka yi karatun nan, lokacin tashi ne ka tashi ka je ka kwanta. In dai da shi a zuciyarka ka kwanta, akan samu wani lokaci kana tashi da asuba, kafin tunani tunani na duniya ya fara zuwa ma wanda yake na banza da na shirme.
Sai ga
Za ka ji wannan karatun ne yake Yake ruwa sai yake dawo.
ya faɗo ma.
Sai ka ji ayoyin da suka fi baka wahala, sai ka ji suna dawo. Ka san akwai haddar da za ka ɗauko. In Allah ya so jarraba ka, ka haddace nan tsakiya ta yi can kuma sama ya haddatu. To wannan tsakiyar ita tana yawan dawowa da asuba mafiya yawanci in Allah ya
Gaskiya ne. To in mutum ya ce da ƙarfin tsaye ya zo.
Amma wannan hutun ne fa ya jawo.
Eh, hutun.
Idan ka ce dole a daren sai ta zo, ba za ka yi bacci ba kuma ba za ta zo ba, kuma kwakwalwar ta samu matsala.
Gaskiya ne. To amma kan gaskiya ana samun da yawa irin wa'annan mutanen da za ka ga gashi satu yake yi ko ya samu ya kusan haɗa tilawarsa, amma kuma gashi.
Wallahi ya taɓa ba da yawa.
Idan aka ci sa'a ‘yan uwansa suna da fahimta, sai su kai shi da wano a je a samo mar magani. In babu kuma shikenan sai a dinga bi ana maganin kar ya tambaya wane ne wane ne, a haka kuma ya zama mahaukacin mara riƙaƙƙe.
Ƙwarai ba.
وحدثني عن مالك عن زيد بن أسلم أن عطاء بن يسار أخبره قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد فدخل رجل ثائر الرأس. النبي صلى الله عليه وسلم yana masallaci, sai ko ga wani mutum ya shigo kansa buzu buzu, yayi buzu buzu da shi, wallahi ya haka gashi gemunsa ma haka yayi buzu buzu, ba gyara ba kintsi. Fa ashara ilayhi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi yadihi an ukhruj. Sai annabi ya ce, in nuna mai ce kai fita. Ka annahu yani islah sha'r ra'sihi wa lihiyati, yana nufin ya fita ije i gyara gashin kansa da gemunsa, i wanke, i taje, i gyara, i shafa mai, i fito, i dawo. Fa fa'ala ar-rajul summa raja'a, mutumin ya fita ije i wanke gashin kansa, i taje, i gyara shi, ya fito tsaf, summa raja'a, sannan ya dawo masallaci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: alaysa hadha khairun? Yace wannan ba yafi ba? Wannan da kai ba yafi ba? Yace wannan yafi min an ya'ti ahadukum sa'irur ra'si ka annahu shaytan. Yafi mutum ya taho da kansa buzu buzu kamar hedani. Babu ma ja'a fi sabaghi sha'ri, babun abin da ya zo akan rina gashin kai ko gemu. Wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id qala akhbarani Muhammad bin Ibrahim at-Taymi bin Ibrahim at-Taymi an Abi Salamah bin Abd الرحمن anna Abd الرحمن bin Aswad bin Abd Yaghus, عبد الرحمن بن أسود ابن عبد يغوث قال وكان جليسا لهم, يا كسنتي أبوكين زمن سني. وكان أبيض اللحية والرأس, gemun fari ne, gashin kansa ma fari ne fat. Faƙala fagada alaihim za ta yawon, wata rana sai zo inda suke. Wa qad hammarahuma, ya yi musu lalle sun yi ja, ya rina gemun nasa ya koma ja, kansa ya koma ja, gemunsa ma ya koma ja. Faƙala lahu ƙaumu, sai mutane suka ce haza ahsan, ya ce wannan ya fi. Ya rina gemun ya koma ja, ya ce wannan ya fi. Faƙala inna ummi Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ai baba ta ce Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, arsalat ilayya albariha, Jiya ta aika min jariyataha Nukhaila, ta aika min jariyarta baiwarta Nukaila, fa aqsamat alayya la asbughanna, ta yi min magiya cewa lalle lalle tana yi mun magiya cewa lalle na rina gashin nan gemu na an kauda farin nan ya koma wani kala. Wa akbaratni anna Abubakar ne Siddiq kana yasbugu, tace min Abubakar babanta yana yin rini, yana rina gashinsa mai farin gemu sai irina ya koma ja. To amma ba dole ba ne, ko ba ka ba ne? Ni gani nake yi farin ya fi kyau.
Wani ya sa mutum rina ja ba zai bar kyau ba kuma.
Ai ne ya kai wani jajajira ka.
Ai nan aka fi ba sa yi amma ana yi rina
A sosai ma kuwa.
Da Dakta
Musamman mutanen wajen
da Ɗorayi. Duk lokacin da ke kusa da shi a makarantar bayan gidansa, duk lokacin da zai wuce shi yanayin kalar babbar rigarsa, to yadda gemunsa yake.
Na dokta.
Akwai mutanen da dama al'adar
Eh, haka ne. Da yana yi, daga baya kuma ya daina.
Duk mai farin gashi za ga mai da hijab.
Ga kalar babbar rigarsa, kalar gemunsa.
Daga ce ɗan ba. Wato rinin dai abin da ba a so a mai da shi bakin.
Yawwa, a mai da shi baki ne ba a so, amma za ka mai da shi kowane iri, amma baki bai halatta ka kuma ka mai da shi baki ba.
Za a ga matasan mu kuma abin da suka fi he su sai lalle he su mai da shi baki, gashin sai ƙara baki. Ƙari akan wanda ba su da shi.
Eh, ya ƙara baki ƙirin.
Dama duk abin da ake rina yanzu na baƙin ne, in dai matasa ne.
Eh, gaskiya ne.
So suke ƙara baki.
Sai suke ƙara baki shayi. Ni kuma ni gani nake ado a suma, duk adon ka ya ƙare a suma. Ko ba haka ba ne ba? Eh, yanzu wata sumar abin da take ci, wata matar gidan ba a batar mata wannan kuɗin.
Ta ke sakewa magana da gashi ya ci kuɗi.
To ka gani? Kuma yanzu wannan su ma ya kaga su ma in ita ‘yan matan ba su kai zuciya nesa ba, sai ga sun fi son masu sumar.
A haka ne wannan. Ai Kawai haka ne wannan.
Sun fi son su.
Su ma suna
Eh, wani abokina ya ce yana neman budurwa, an ce to Allah raba ka da masu suma. Domin masu suma ya su ƙwace ma ita. Ko ba wara za su yi ba. Ba su da kuɗin auren amma sai su yi maka fance ne.
To ai su gyaran da suke gani ana yi wa kan zata suke tsabar wadata ce ta sa.
Eh, ban san kuɗin ce ba.
Abin da kake da shi kake iya.
Haka ne.
Su ai ƙananan mata hankalinsu ba mai nisa ba ne sosai.
Eh.
Baya ganowa nesa.
Baya ganowa nesa.
Su abu kusa yake ganowa.
A ai ba matan ba, su ma iyayen nasu matan ai idan su baya ganowa nesa.
Eh, gaskiya.
Saboda ai ba matar da take a yayin da take tunkarar auren da yarta ba ta tunanin fa yau da gobe.
Gaskiya ne.
Tunani take yi yadda za a yi bajinta, a yi labarin aurenta, ko in me zai inda ya yi bajinta a auren kuma a je can ma a karata.
To ta ce ta fita kunya.
Sai mai sana'ar ma'aikacin wanda yake mai sana'a wanda yake da albahi ya nema a hana yi wannan kuma ɗan taɓare ɗin sai ya zo ya ɓarar da komai kuma hi ba yi zai ba. قال يا سمعت مالكا يقول من سب في صبغ الشعر بالسواد, ya ce game da mutum ya rina gemunsa da baki. Lam asma fi zalika shay, ya ce ban taba jin wani bayani akan haka ba. Ma'luman wanda ya yi umarni da mutum ya yi baki, ya sa gemunsa ya rina ya koma baki. Wa gairu zalika min as-sabgh ahabbu ilayya, ya ce wanda ba bakin ba yafi. Yace wanda ba baki ba yafi. Qala wa tarku sabgh kulluhu wasi'un insha Allah. Gaji maza ba ta muko. Yace kabar rinin ma duk ɗaya ne in Allah ya so. Kaga yayi wajejen mu kenan ko? Laisa ala nasu fihi dhiqun, bai ce ba wani kunci a ciki. In ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka ki.
To me za ka ɓoye? Ni gani nake yi da farin da jan, kamar farin ka bar kayan ka yafi ko?
Shi rinin abun nan wahalar da kai ne. Wato zuciyarka ta ginu akan dole sai ya koma. Kuma dai ba zai tabbata ba, kai kanka za ka gaji dole.
Ƙwarai ku, gaskiya ne.
Amma in baka saba yi ba shi kenan sai ka
Tunda in kai wanka ba kuwa za ka wanke.
To ma mutum kullum
Kullum ka tabe kana.
Gaskiya wahala ne.
Ni ma nan ganin nake su masu yin nan masu son duniya ne kawai.
A'a, karka ce haka. Karka jama'u.
A masu suna ya koma baki nake nufi.
Ok, haka ne. Wannan haka yake. Amma yanzu a ce yanzu kai kamar yanzu ka kamar kai ne ni a ce yayi fari, aka ce zaka sirka zaka rina iya koma ja ko kore.
Sai dai ya sai kayan rinin fa ya ajiye, matsalar hili ne in ya wanka ɗaya biyu ya wanke ya kasa ne.
Shi ne
To kaga ai abun ya zama ba kwara ka bar kayanka ba.
In ba cin abinci ba da neman arziki wanne za ka tabbata ko da yaushe da tsufan ka tana yi. Ko ado na riga na tufa. Ko gani kake kawo
Yadda mata suke yawo da hoda a jakar su, kai ma yadda kake yawo da kayan nan a jakar.
Aje da mata suke yawo da hoda. Yadda mata suke yawo da hoda a jaka da ta yi alwala sai ta ƙara gumbuɗawa. In ta tafi unguwa, in ta yi alwala ta wanke ta, sai ta sake sawa. To kai ma in kai alwala ka wanke ka fara ka ƙara yaɓawa. Eh. Tunda ai akwai fentin da mutum zai iya yi ko? In zai na jan nema ba sai ka ɗaura lalle ba ko? Za ka iya shafawa ya zama.
Suna sawa, suna yi.
A'a, ai kai baka san kwanan zancen ba. Wai kullum suka haɗa hija ne. Ai baka san kwanan zancen ba, ka sani ba ko duk sati yake ƙara maimaitawa. Ko kullum kwana 3 yake ƙara maimaitawa. قال وسمعت مالكا يقول في هذا الحديث بيان، يتعون حديث أكوي بيان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يسبق، ولو سبق رسول الله صلى الله عليه وسلم لأرسلت بذلك عائشة إلى عبد الرحمن بن أسود. Yace lam yasbuk, annabi bai rini ba, bai rina gashinsa ba. Walau sabaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la arsalat bidhalika Aisha, da annabi yayi da Aisha lokacin da ta aika wa Abdurrahman bin al-Aswad, da ta aika mata cewa kayi saboda annabi yana yi.
Kace mahaifinta ne.
Eh, to kaga tunda bata ce kayi annabi yana yi ba, to ya nuna cewa ba dole ba ne kenan annabi bai ba. Tunda an ga gashin annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya dan silka ja, sai wasu ke cewa ai tun a lokacin tabi'a suka ce wannan ba gashin annabi ba ne saboda shi bai silka ja ba, sai dai in dadewar da yayi zai iya sawa i canza kala, amma gashin annabi sallallahu alaihi wasallama baki ne, annabi bai yi rini ba. Ai bai kai ma ya rini ba saboda har ya bar duniya gashin nawa ne fari a cikin gemunsa?
Ba su da yawa.
Eh, sai mu tsaya nan ko? Abinda muka faɗa daidai Allah ya mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.